Littafin Aina'u Mai Hannun Biri, littafi na ɗaya za ku saurara daga bakin wa yaron nan naku ma'abocin nishaɗantar da ku a kullum a koda yaushe, wato Shafi'u SS Hayin Gada Samu Naka. Idan mai sauraro bai manta ba, a littafi na na ƙarshe mun yi alkawari zan ɗora muku da wannan littafi, gashi cikin yardan Ubangiji Allah ya kawo mu lokaci. Ku biyo ni a sannu don jin yadda za ta kasance a wannan littafi na Aina'u Mai Hannun Biri. Kafin mu shiga littafin kai tsaye, zan miƙa gaisuwa ta da jinjina da ban girma gun Allah subhanahu wata'ala wanda ya bani iko ya ara min dama da lafiya har na samu na rubuta muku wannan littafi, kuma na samu aran lokaci na zauna na karanto muku shi. Ina roƙon Allah ya baiwa mai sauraro daman samun lokaci da zai zauna ya saurara ya fahimta, domin wannan littafi ne mai cike da faɗakarwa da nishaɗantarwa da ilmantarwa da wa'azantarwa da dai sauransu. Sannan ina roƙon Allah ya yi wa Annabi Muhammadu sallallahu Alaihi wasallam salati, salatin da ba iyaka bai da adadi, salatin ya ta tafiya gwargwadon girman annabinmu a gurin Allah subhanahu wata'ala. Allah ka yi masa salatin da bai da kwatankwacin irga, wato kwatankwacin saninsa da sanin yanayinsa da sanin kamanninsa da sanin yanayin tsarinsa. Allah ka yi masa salatin da ba zai taɓa kwatantuwa ba, da ba zai taɓa irguwa ba, da ba zai taɓa saninsa ba. Allah ka yi masa salatin da zai kasance tamkar yanayin girmansa a gurinka, sannan kullum salatin ya ta ƙaruwa. A cikin salatin ka sanya da sahabbansa da ahalinsa da mabiyansa, ka sa da ni da dukkan ahalina da dangina, sannan da masoyana masu bibiyan littattafaina. Za mu tsindima cikin littafin kai tsaye, wato littafin Aina'u Mai Hannun Biri ya fara ne kamar haka. Sauri yake yi tamkar zai tashi sama, fuskarsa a murtuke, ya ruko hannunta, janta yake yi. Ba kuka take ba, amma dai gudu-gudu take, kasancewar ya fi ta sauri. Yarinya ce ‘yar kimanin shekaru 10. Saurin da yake yi kuwa bai daɗe ba, ya jima, bai jima yana tafiya ba suka ƙaraso inda suke so su je, wato gidan wanzami ne wato yake ƙoƙarin kaita. Da zuwa ya yi sallama, wato Garba wanzami ya fito. A'a, Malam Husaini kai ne? Malam Husaini ya ce, kaga ‘yar nan daidan Allah, ‘yar nan ba ta ji, yarinya sai ka ce wani biri, ba dama ta ga an ajiye abu sai ta ɓannata? Malam Garba ya ce, addu'a ya kamata a yi mata. Malam Husaini ya ce, babu irin addu'an da ba mai mata ba, wannan yarinya tun tana ‘yar jaririya take jawo mana bala'i. Yanzu ta tarwatsa mana gida, bayan gida ta gama da gida, yanzu ta koma waje. Kullum makota sai sun kawo mana ƙaranta, yanzu wannan yarinyar da kake gani, yau yau ɗin nan daga makaranta ta je ta samu malamai malam ta musu cin mutunci. Wani malamin su daga aje littafi ta ɗau littafin ta yayyaga, shi ne ya kama ta da niyan zai daka. Shi ne ta ture shi, yanzu maganan da ake yi har ya samu karaya a kafansa. Yarinya da ƙarfi sai ka ce wani ‘yar sadauki? Malam Garba ya yi murmushi sai ya ce, a'a, to ka sani ko sadaukin ce, wataƙila ta haɗa jinsi, ta haɗa jini da ko nasaba da sadauki. Malam Usaini ya ce, haba Malam Garba, ya ina maka magana kuma za ka kawo min haka? Duk a cikinmu, a cikin gidanmu, ka taɓa jin wani mai kama da sadauki ko sadauki? Malam Garba ya ce, a'a, amma ka sani ko tani a su sun haɗa jinsi ko nasaba da sadaukin? To ba dai ni dai yanzu ba haka ba, Malam Hussein ya faɗa, zuwa ne a samu hannun nan a tsatsaga shi, domin wannan hannu nata gaskiya nan gaba ba mu san irin abin da zai kawo da zai jawo mana ba. Zai iya sawa wannan hannu nata zai iya janyowa a zo a karkashe mu gaba ɗaya ahalinmu. Malam Garba ya dubi Malam Hussein ya ce, shin kana ganin hakan shine mafita? Ba matsala in aka yi hakan? Eh, gaskiya ina ganin ba matsala. Yarinyar zara idanu take yi kawai tana kallon su, ba ta yi magana ba kuma su kansu ba su dube ta ba, kuma ba ko hawaye akan kuncinta.
Malam Garba ya ce, ɗan jira ni, bari na shiga na ɗauko zabirar a gida. Bai jima ba ya fito kuwa rataye da zabirar a kafaɗansa, waje ya samu ya zauna inda Malam Usaini ya janyo ta ya dire ta a gaban Malam Garba. Malam Garba ya buɗe zabiran ya ciro wata aska wanda yake ganin tafi kowace wato kaifi a cikin askokin nasa da yake amfani da su, wato irin wanda ake sanya mata reza ne a ciki. Nan take ya ciro kwalin rezan ya ajiye, ya ciro guda ɗaya, ya karya biyu ya sa rabi, ya kamo hannun yarinyar da niyyar tsagawa. Ko da ya sa ya ja, ta yi wani irin ƙara ta fizge hannunta, nan take ta ɗaura gowar guntun rabin da ya ajiye a ƙasa, ta yi mishi wani ƙaton bulle, nan fa ta fita da gudu. Uban nata wato Malam Usaini ya bi ta da niyyar ya kamo ta, amma ina, yarinya ce inda ka san ta haɗiye kare a cikinta. Nan fa gudu take tamkar za ta tayi sama. Malam Usaini ya yi gudu ya yi gudu, nan fa ya ga ina, yarinya dai kawai ba za ta kamu ba, saboda haka ya tsaya yana nishi. Nan fa Malam Garba an bar shi da riƙe kumatinsa, ihu yake yana kwara ihu a kawo masa ɗauki. Malam Usaini ne ya juyo da niyyar ya zo ya taimakawa wato Malam Garba. Da zuwa kuwa kai waje fa ya, wajen yana da girma domin ba ƙaramin jini ya zuba a gurin ba. Nan take ya kinkime shi sai wani kemis da ke anguwan nasu, kemis ɗin guda ɗaya ne, kasancewar ba wani babba ba ne, nan take a sa mishi a wanke masa da ruwan hydrogen, a ɗan yi masa dai ɗinki saboda gurin gaskiya ya yi zurfi da yawa. Ai masa allura kasancewar ɗaukewar zafin ciwon, sannan a ɗan bashi maganin nuwa. Malam Husaini shi ya biya kuɗin wannan magani da aiki da ai masa. Daga nan Malam Garba ya dubi Malam Husaini ya ce, "Don Allah daga yau kada ka ƙara zuwa gidana da wannan yarinya taka, in ba haka ba nan gaba wuya ta za ta yanka." Malam Husaini ya ce, "Don Allah haƙuri za ka yi, wallahi ban taɓa zaton za ta aikata wannan mummunan aiki ba." Malam Garba ya ce, "Ai daman in za ta aikata ba faɗe take ba, kawai sai dai ka gani a aikace." Ya ja wani dogon tsaki ya furge hannayensa daga rukon da Malam Husaini ya masa ya nufi gida. Malam Husaini tsayawa ya a gurin ya yi tagumi, hawaye ne kawai ke zuba a kan kuncinsa, ya rasa shin yaya zai wa yarinyar nan domin magance wannan irin bala'i da take jawo masa. To wai shin waye Malam Husaini? Wannan ‘yar tashi wace ce? Ku biyo ni a sannu a cikin wannan littafi wato na Aina'u Mai Hannun Biri don jin yadda za ta kasance. Asalin Malam Usaini dai ɗa ne a gun wato Malam Kamalu. Malam Kamalu yana da matarsa guda ɗaya mai suna Aina'u, sannan suna da ‘ya'yansu guda biyar kuma dukansu maza ne. Suna zaune ne wato a Waila, Waila kasancewar Waila wani ƙauye ne da ke garin Saminaka. Wato garin Waila dai ya kasance tsibiri-tsibiri ne, kasancewar nan kaga gidaje, can kaga gidaje, can ma gidaje. To, akwai wani gida guda ɗaya wanda suke kiran shi da gida ɗaya, kasancewar babban gida ne a gurin. Shi wannan gida, gida ne shine masaukin wato Malam Kamulu, shi ne ya je gina wannan gida shi kaɗai a gefe, suke kiransa da gida ɗaya. Wato Malam Kamulu yana da ‘ya'yansa guda biyar, wato Garzali, Amin, wato da Gali da Bello da Yakubu da Hassan da Usaini. Wato Garzali yana da ‘ya'yansa guda biyu, yana da matarsa mai suna Talatu, sai ɗansa ‘yarsa guda ɗaya wato babba mai suna DJ, yanzu haka tana da ‘ya'ya kimanin guda uku, sai Kamisu wanda yake neman aure, wato sai Tani ita ce ta ƙarshe. Ita mata ne yanzu haka ta fara tara samari. Sai Bello, Bello shi kuma ƙani ne ga Gali, yana da matarsa guda ɗaya wato Sa'ida. Sa'ida dai bayan sun yi aure ta auri Bello, sun jima ba su samu haihuwa ba, yanzu haka dai ɗansu guda ɗaya ne mai suna Tanimu. Wato sai Malam Yakubu, Malam Yakubu ƙani ne ga Malam Bello, yana da matarsa guda ɗaya mai suna Ladidi, ‘ya'yansu uku ne, kasancewar Ladidi tana da saurin haihuwa, suna da ‘ya'ya wato dukansu maza, Rabi'u, Rabilu, sai Ɗanliti.
Wato Malam Husaini shi kuma ƙani ne a gurinsu, wato yana da yayansa Hassan, wato lokacin da a haife su gaskiya Malam Kamilu da matarsa Aina'u sun nuna musu matuƙar so, kasancewar tunda suke ba su taɓa haifuwan tagwaye ba sai a kansu. Kuma gaskiya yara ne masu saurin girma, masu son kyautata wa iyayen nasu. Wannan dalili yasa su ƙara shiga cikin ran iyayen nasu. Sai dai Hassan baya zaune a wannan gari, kasancewar ya taso shi ya yi karatu kuma karatunsa ya yi zurfi, inda ya koma Kaduna da zama. A can ya samu matarsa ya aura mai suna Hajiya Asiya. Yanzu haka Hassan ya je Saudiya ya biya wa matarsa ta je. Yana da 'ya'yansa guda uku. Babban ɗansu wato namiji ne mai suna Aminu, amma suna kiran shi da Al'amin, sai Walida, sai Batula, wanda yanzu dukansu gaba ɗaya suna karatu. Wato Malam Husaini kuma shi kasancewar ya taso a ƙauye kuma babban manomi ne, domin duk ya fi saurin yayyinsa wato samun abin noma. Kasancewar haka ya sa ya auri matansa guda biyu, wato Sabura da Tani. Ita Sabura ta kasance tana da ɗanta guda ɗaya, wato Mado, shine babban ɗa a gurin Malam Husaini. Tani kuwa ‘yarta guda ɗaya ne, kuma ita ce su sanya wa sunan mahaifiyarsu wato Aina'u, suna kiranta da tsohuwa ko gyatima. Wato Aina'u ta taso yarinya ce mareji, sannan tana da wani hannu, hannunta na dama ya kasance duk lokacin da ta ga abu sai ta je ne mata ƙaiƙayi, in dai ba ta ga ta lalata wannan abu ba, san ba ta jin daɗi a cikin ranta. Kasancewar haka ne ta takurawa wato matan yayyen mahaifinta. Babu wanda yake ƙaunar Aina'u ta kai ta je wajensa, kasancewar gaba ɗayansu a gida ɗaya suke, wato sa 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 ne kawai. Wato gaba ɗaya in dai ta je guri ba ta minti 2 sai an kore ta, in ba haka ba kuwa sai ka je ana zaginta ana duka. Aina'u ta saba da duka tun tana ‘yar kimanin shekara 1. Wato lokacin da tana jaririya ma Tani ba karaman ta'adi ta sha ba a gurin jinjiran yarinyar nata, domin babu abin da take iya ajewa a kusa da ita ba ce face ta barar da ita, ta barar da su. Ta taɓa zuwa ta aje wani ruwa a cikin baho, aiko yarinyar nan ta janyo ruwan nan, nan take ya kware mata a jiki, gashi ruwan zafi ne, nan take kafanta wato ya sulɓule saboda tsaban zafin ruwan. Ranar nan Tani babu irin kukan da bata yi ba da irin tashin hankalin da bata shiga ba, amma cikin yardar Ubangiji an samu wani malami wato wanda ya magance musu wannan rauni da ‘yar tasu ta ji. Aina'u ta taso ya ce in a koya mata abu tana saurin ɗauka, sai dai babban matsalanta wato wannan hannu nata, domin babu ranar da za ta je makaranta ba a kawo ƙaranta gun iyayenta ba, ko ta daki yaro ko ta yayyaga wa yaro littattafai, kai har ta kai da ta kawo malaman su kansu ba sa tashi wata ran ba ta taɓa ɗaya daga cikinsu ba. Lokacin da ta kai shekaru 7 a duniya ne akwai wani gida a Waila, wato gida ne na jinka, wato kasancewar jinkan nan da ai masa sai Mero take jin daɗin zuwa gurin ba don komai ba, babban burinta shine ta ga ta sa wa wannan jinka wuta. Aiko wata rana sai Allah ya ba ta sa'a, kasancewar ta zo gidan sai ta ga an hura wuta. Gaushi ta ɗibo guda biyu a gwangwami, tana zuwa ta watsa kan jinkan. Ba ta tsaya ba sai ta wuce. Ko minti 5 ko ba a yi ba wannan wuta ta tashi a kan jinkan, nan take fa gobara ta kama. Jama'an gidan gudu suke suna kawo ana a kawo ɗauki a kawo ɗauki. Mutanen Waila dai ranan nan sun ga ta kansu, domin gidan nan sai da ya cinye gaba ɗaya da kayan ciki, babu irin kukan da ba a yi ba. Sannan ba a san wanda ya sa wannan wuta ba, kasancewar Aina'u tana jefa wutan ne, wutan wucewa ta yi, kuma babu wanda Allah ya sa ya ganta.
Amma fa lokacin da an ganta, wato da jikinta ya gaya mata. Haka Aina'u suka ci gaba da zama. Wato a wannan shekara dai, lokacin da kaka ta yi ne, sai aka fara zuwa ɓaran masara, wasu kuma suna fita kale. Lokacin kakansu, wato Aina'u wanda ta haifi mahaifinsu, ita ma takan fita kale domin samo abin da za ta ke ɗan samu na abinci ko na goro. Haka Aina'u wato ta ce za ta bi kakan nata mai sunanta domin ita ma tana so ta fara zuwa kale. A wannan lokaci takan bi ta, wata ran mata abin da za ta dake ta, haka za ta koro ta gida ita kaɗai. Wata rana sun tafi wani kale ne, bayan ran ta ɓata wa kakan nata rai, ta daddake ta, saboda haka ta koro ta gida. A hanyarta na dawowa gida ne ta sami wata gona, ta samu buka, wato ta cinna mata wuta. Mai gonan suna cikin ɓaran masara ne ya ga wuta ta tashi, nan fa ya nufo domin ya ga shin wane ne ya sa masa wannan wuta. Sai ya ga ƙaramar yarinya tana gudu tana ihu, nan fa ya rufa mata baya. Lallai shi sai ya kamo ta ya ga waye ubanta, domin sai ya biya shi wannan ta'adi da ta yi masa. To amma yarinya ce mai masifar gudu, inda ka san babba tamkar kuma ba mace ba. Gudu take yana binta, yana zaginta, yana zagin uwanta da ubanta, domin lalai sai sun biya shi wannan barna da ta yi masa. To ina abu dai haka yarinya ta sha bata kamu ba a wannan lokaci. Sai da ta zo gida ta shige gida, sannan wato wannan mutumin ya zo ya tsaya a ƙofar gidan yana buga musu ƙofa, lalai sai ubanta ya fito fa, sai ya biya shi barnan da ta yi masa. Lokacin Malam Husaini yana gida, yana fitowa domin ba shi ne ya fara fitowa ba, wato Garzali yayansu shi ne ya fara fitowa domin ganin me yake faruwa. Sai ya ga mutum ƙiƙam, a'a, malam bawan Allah lafiya? Wato mutumin ya faɗa wa Garzali, Gali ya faɗa wa mutum, mutumin ya ce, wato wannan ‘yar naka wanda ta zo ta wuce, shegiyar ‘yan nan, ita ne kawai muna gona muna ɓaran masara ta zo ta samu buka guda wanda ba fara ɓaranta ba ta cinna mata wuta. Gali yana jin an faɗi wannan yarinyar ta yi wannan aika-aika, ya san ba kowace ‘ya bace face Aina'u, wato mai sunan uwansu. Gali ya ce, don Allah ka yi haƙuri bawan Allah, wallahi yarinyar ‘yar ɗan uwata ne, kuma haka ko da yaushe muke fama da ita a gidan nan, ta hana mu sakat. Mutumin ya ce shi fa babu yanda za a yi sai an biya shi. Gali ya ce, to, yanzu gaskiya mahaifinta yana cikin gida, bari na je na taso shi, wataƙila ya san abin da zai maka. Gali ya ce shi, mutumin ya ce shikenan, ina jiran shi. Gali ya shiga cikin gida kai tsaye ya wuce wajen ƙanin nashi, da zuwa ya sallama. Malam Husaini ya amsa, yaya, lafiya? Gali ya ce, wato, ‘yarka ne ta jawo mana magana. Magana? Malam Husaini ya faɗa cikin mamaki. Eh, wani mutumi ne ya zo, gashi can yana waje, sai ka je ka ji me yake tafe da shi. Malam Husaini ya fito yana inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yarinyar nan wata rana fa sai ta ɗaure mu. Allah ka shirye ta. Malam Husaini na fitowa ya yi arba da mutumin a zaune, ai a tsaye a bakin ƙofa, domin ya ma kasa samu ya zauna. Malam Husaini ya ƙariso ya miƙa masa hannu, mutumin ya ƙi miƙa masa domin su gaisa, shi a tunaninsa in su gaisa tamkar ya haƙura ne. Malam Husaini ya ce, ina jin ka, lafiya, me ya faru? Mutumin ya ce, ‘yarka, wato shegiyar ‘yan nan taka wanda ba ta ji ba ta da kunya, ita ce muna ɓara ta je ta sa ma buka wuta ta gudo. Shi ne na zo saboda sai an biya ni. Malam Husaini ya ba mutumin nan haƙuri, amma ya ƙi, shi lalai fa sai an biya shi, domin babu wanda ya yi masa sannu lokacin da suna nema, ballantana je taya shi daidai da kunya ɗaya. Saboda haka dole ne a biya ni, abin da nake so kenan, sai an biya ni. Lokacin da Malam Hussein ya ji haka sai ya ce, to yanzu yanda za a yi, Nawa ne kake so a biya ka, ko kuma zuwa za a yi a ga buka, a duba bukan kusa da ita, wato sai a gani buhu nawa ta yi, in ya so sai na je sai a biya ka da nawa. Mutumin nan ya ce, eh, duk yadda ka ce a yi haka za a yi, amma ni dai sai an biya ni. Malam Husaini ya ce, shikenan, mu je gonan naka. Haka mutumin ya ja Malam Husaini yana gaba, Malam Husaini na biye da shi har sai da su je gonan. Nan a samu wata buka, mutumin sai da ya duba bukar da ya san tafi girma, sannan a ɓare ta, a gwada. An sami wato buhu 3 mai ƙodugo. Saboda haka Malam Husaini ya ce, shikenan, yanzu mu ƙarasa gona ta sai ka sa a ɓare maka. Nan aje Malam Husaini su ƙarasa, sai da ya tabbatar da ya biya wannan bawan Allah wato masararsa har buhu 3, sannan ya samu damar dawa gida. Ya kama Aina'u da duka, Tani ba ta yi masa magana ba, kasancewar ita ma yarinyar fa ta daɗe da damunta, wato tana jawo mata wannan maganganu. Babu ranar da ba ta tsare yarinyar ta yi mata faɗa akan ta daina abin da take yi, amma tamkar tana ƙara tunzura ta ne. Saboda haka Malam Usaini ya kama Aina'u ya zane ta tsaf. Daga nan kuma sai Malam Usaini ya hana ta fita yawo, kasancewar duk ranar da ta fita to fa sai ta janyo musu bala'i. Amma haka Aina'u take zarar jiki ta fita ba tare da kowa ya sani ba. Bayan wasu 'yan kwanaki ne sun tafi wato wajen rake, a hanya sai suka ga wani yana ban ruwa wato da inji. Nan take a bakin wani rafi, nan take ta samu hannun nan nata wato ta tura injin zuwa cikin rafin, nan take injin nan fa ruwa ya tafi da shi. Mai ban ruwa yana cikin ban ruwansa ya ga ruwa fa ya tsaya, nan take ya biyo hanya domin ya ga menene ke faruwa, domin ya ga yara a gurin, kila ko sun kashe masa injin ne. Yana zuwa sai ya ga babu injin. A'a, me yake faruwa? Wato a wannan lokaci Aina'u ce da ƙawarta wato wanda ake kira da Mero, kasancewar sun taso kusan kansu ɗaya sai suke tafiya yawo tare, amma fa Mero ko kaɗan ba ta yin abin da ba ta aikata abin da wato Aina'u ba ta so ba, in ba haka ba zane ta za take yi. Duk da cewa girman su kusan kai ɗaya ne, amma fa Aina'u wato ta fi Mero ƙarfi. Sai dai dole in ta ce ta zo ta raka ta waje, to fa dole sai sun tafi. Ballantana yau tafiyar tasu ta kai da kai ce, domin za su je kalar rake ne. Wato mai ban ruwa na zuwa sai ga babu inji, ya ce, a'a, lafiya? Yaran da yake gani suna ƙoƙarin tafiya ya ce, kai, ba ku ga wani inji a nan ina ban ruwa ba? A nan ba? Ba ku ga wanda ya zo ɗau inji a nan ba? Wato Mero ta so ta faɗi abin da ya faru, amma sai ta yi shiru, kasancewar ta san halin wato abokiyar tafiyar nata ba wasa ba ne, yanzu nan ta fashe mata bakin da za ta yi maganar da shi. Saboda haka ta yi shiru. Mutumin nan dai ya tsaya yana jimamin abin da ya faru, kawai sai ya hangi wato injin, ƙarfen injinsa a cikin ruwa ya sha ya ƙundum. Ganin haka sai ya fahimci cewa lalai fa yaran nan ne suka jefa masa wato wannan inji a cikin ruwa. Nan take ya kama su yana duka. Lokacin da Mero ta ji fa duka ya shige ta, sai ta ce, wallahi ba ruwana, ‘yar uwata ne ta jefa, ga ta nan. Mutumin ya kama Aina'u ya ce, to wallahi sai ubanki ya biya ni injina, dole ke ‘yar gidan uban waye. Nan take ya taso su a gaba har zuwa gidansu. Malam Usaini lokacin ma baya nan, wato mutumin nan zama ya yi, dole lalai fa yau sai ubanki ya dawo ya zo ya biya ni. Kasancewar gidan da lokacin da su zo babu maza, mazan gidan ma ba sa nan. Ya zauna a nan ƙofar gida yana jiran dawowan Malam Usaini. Malam Usaini bai dawo da wuri ba sai misalin bayan la'asar. Yana zuwa ya tarar da mutum a ƙofar gida. A'a, lafiya? Yarka ce wannan? Ya nuna Aina'u wanda ya ɗaure mata hannu da igiya. Eh, ‘yata ce, lafiya, me ya faru? Mutumin ya ɗau dukkan abun labarin abun da ya faru ya baiwa Usaini. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan yarinya wata ran sai kin ɗaure ni, kila ma sai kashe ni kike so a yi kawai sai ki huta. Abinda Malam Husaini ya furta kenan. Mutumin ya ce, ni ba wannan ne ya dame ni ba, so nake a biya ni inji na kawai na je na ci gaba da abin da ya dame ni. In ta so yarinyar in ma me za ka yi mata sai ka yi mata daga baya. Ni ba zan hana ka faɗan da kake mata ba, in kashe ta za ka yi ma wallahi ba zan ce ko ƙala ba. Kada dai kuma ta har yanzu muna nan a wannan littafi ne wato Aina'u mai hannun biri. Ku kasance da ni don jin yadda za ta kaya a cikin wannan littafi na yaron nan na koma Bauchi nishaɗantar da ku a kullum a koda yaushe, wato Shafi'u SS hayin gada samu naka mai hannun biri. Malam Husaini ya ce, don Allah bawan Allah ka yi min haƙuri zuwa gobe, in ya so sai a san yadda za a yi. Mutumin nan ya ce, wallahi daga nan in ka ga na bar nan babu injina to wajen 'yan sanda ne. Lokacin da Malam Husaini ya ji haka sai ya ce, ya Allah ya huci zuciyanka bawan Allah, yanzu ya kake so a yi? Nan take mutumin ya gaya wa Malam Husaini wato kuɗin injinsa, ko a biya ni ko kuma in kai wajen 'yan sanda. Haka Malam Husaini ya zare kuɗi ₦55,500 har da 500 ya baiwa mutumin nan. Lokacin da Malam Husaini ya fanshi ‘yarsa da wannan kuɗi, sai ya riƙe hannunta a ɗaur, bai kunce ɗaurin da mutumin ya yi mata ba, ya ja ta zuwa cikin gida. Kai tsaye sasansu suka wuce. Tani tana kallon ‘yar ta ce, a'a, lafiya malam? Husaini ya ɗau dukkan abin da ya faru ya baiwa Tani, wato ya ɗau dukkan labarin abin da ya faru ya baiwa Tani. Sabura ce ta fito daga cikin ɗaki tana salati, wannan ‘yar fa wata rana wallahi sai ta ga bayanmu. Malam Husaini ya ce, wallahi ni ma abin da nake ta tunani kenan. To amma yanzu me kuke ganin za a yi wa ‘yar nan domin samun kwanciyar hankalinmu? Wato Sabura ta ce, ni ina ganin a sanya ta a ɗaki kawai a kulle ta daina fita ko ina, in ya so sai ake tura mata abinci ko ta windo ne. Tani ta ce, eh gaskiya hakan ya yi, duk da cewa ‘yata ne, amma ni kaina hakan ina ganin zai fi samun kwanciyar hankali. Ita ma ta samu sakat. Malam Husaini ya ce, to shikenan tunda kun yanke wannan hukunci a matsayinku na iyayenta, ni ma na amince. Nan take ya je ya buɗe ɗaki ya jefa ta ya kulle. Lokacin da Malam Husaini ya kulle ta, sai ya riƙe kin ɗakin a hannun shi. Saboda haka duk lokacin da za a bata abinci sai an jira ya dawo tukun sannan ya buɗe. Shi da kansa yake tura mata abincin. Aina'u dai ta zauna a cikin wannan ɗaki kullum sai kuka, za ta ci abinci kuma ba ta samun sararin a mata wanka. Lokacin da ta kai kwana na uku ne wato ta tashi ta fara hargitse ɗakin, wato duk wani kaya da yake ɗakin, su gilashi su gadaje duk sai da ta kakkarya su. Nan fa har wani gilashi ya tsalle ya same ta a hannunta wanda ya tsaga hannun. Jini ne ya fara zuba kasancewar ciwon wannan gilashi ya shiga da zurfi. Ihu ta kwara nan take ta faɗi a sume. Lokacin Malam Usaini yana nan, jiyo ihunta ne da ya yi a cikin ɗakin ya leƙo ta windo. Da sauri ya buɗe yana faɗin, tsohuwa ina? Lokacin ta riga ta suma. Nan ya rungume ta a jikinsa yana zub da hawaye. Nan fa wato Tani ta fito, ita ma kuka take ganin ‘yar nata a rungume ba ta alaman ko motsi. Da sauri ya samu ya fita, mashin ɗinsa ya hau sai wato babban sai asibiti. Ana zuwa a kwantar da ita a jona mata jini, nan fa sai da ta sha jini har leda biyu kasancewar ta zubar da jini sosai. Sai da ta kwana 2 wato a wannan asibiti, kuka kuwa babu irin kukan da Tani ba ta yi ba kasancewar halin da ‘yar nata ta shiga. Shi kansa Usaini gaskiya sai da ya daman sanya ta cikin wannan ɗaki, amma babu yadda za a yi, halinta ne ya ja mata. Ko ba don haka ba ai ‘yan kwanaki 5 ɗin nan wato sun samu lafiya.
Babu wani wanda ya kawo ƙaranta, sai dai kuma halin da ita ta samu kanta a ciki. Bayan kwanaki 3 da suka shafe a asibiti ne wato aka sallame su. Bayan sun je gida, wato Aina'u ta yi jinya a gida na tsawon kwana 2 sannan ta fara fita. Wato tun lokacin da su dawo take wani abu ke damunta a zuciyarta. Ita babban burinta shine wato wannan taya ta mashin ɗin babanta haushinta take ji, ta rasa me za ta yi mata. Ran nan ta fito sai ta ga mashin ɗin a zaure, mahaifin nata bai fita da shi ba, ya bar shi a gida. Da sauri ta koma cikin gida, reza ta ɗauko ta fara yanka wato tayan gaban, sai da ta yi mata fata-fata. Daga nan ta wuce wato sai gurin ƙawarta Mero, inda Mero take gaya mata, kwana 2 bana ganin ki kuma ban je gidanku ba. Aina'u bata dai bata labarin abin da ya faru ba, wato sai dai wannan tabo da ta nuna mata na ciwon da ta ji, har a lokacin akwai ɗauri a gurin. Daga nan su natsa yawo. Bayan Malam Usaini ya dawo ne ya ga wato tayan mashin ɗinsa an yayyanke ta, san ba za ta moru ba. Yana gani ya san ba aikin kowa ba ne face ta ‘yarsa. Haka ya gungura mashin ɗin ya fita da shi ya je domin a gyara. Bai gaya wa kowa ba, hatta matansa bai gaya musu ba. Wato a wannan lokaci Mado babban ɗansa yana can makarantar allo, shi yasa san ma shi bai san abin da ke faruwa ba. Madalla. A wannan rana ne wato Malam Bello ya zo ya sami ƙaninsa wato Malam Usaini, inda suke magana cewa wato gaskiya ya kamata wannan yarinya a san inda za a ke aje ta, kasancewar ko da yaushe tana jawo musu yawan magana. Gashi da mun yi maganar za mu haɗa su aure wato da Tanimu, amma ‘yar nan yanzu gaskiya ina ganin ta fi ƙarfin Tanimu gaskiya. Wato Malam Husaini ya ce, haba yaya, ai wannan da kake gani duk yarinta ce da kuruciya, da zaran ta girma za ta daina. Malam Bello ya ce, to, shikenan ni dai ba zan ƙi jinina ba, in dai hankalinta ya dawo jikinta, ƙuruciyan ya bar jikinta, to, za mu iya yarda wato maganar ta je gaban baba, in ya so sai a ɗaura masa aure. Malam Hussein ya ce, muna dai fatan hakan, Allah ya sa hakan ta kasance, to amin. Malam Yakubu tare da ‘ya'yansa su uku, ko da yaushe tare suke tafiya gona ko gun kasuwancinsa. ‘Ya'ya ne wanda ya samu wanda su haɗa kansu guri guda, domin kowa yana yabawa da hankalinsu a cikin wannan gidan, saboda sun fi kowa kulawa da kan da iyayensu, sun fi kowa kulawa da iyayensu. Sai gaje da take gidan mijinta, wato Kamisu yaro ne mai ɗan jiji da kai, kasancewar ya taso wato neman aure yake yi, kuma a gidan shine babba a maza, sai dai sauran duka ƙannansa ne. Ya kasance mugu ne, kasancewar babu wanda yake kyalewa a gidan, da kai masa wato laifi zai kama ka da duka. Tani kanwarsa ko kaɗan ba ta so su haɗu a guri guda, kasancewar ko ba ta yi masa wani abu ba, in dai ta zo wucewa zai iya kiranta ya ce ta taka shi, ko tana wari, ko ba ta gyara jikinta ba, ko ba ta yi wanka ba, kawai ba shiri zai kama ta da duka. Wannan halin Kamisu kenan, wato yaro ga Talatu matar Gali, wato babban yaya a gidan, wanda shine suke kira da baban DJ. Wannan shine abin da ke faruwa wato a cikin gidansu. Idan mun ƙara komawa wato ɓangaren Aina'u, bayan sun fita yawo da ƙawarta Mero, bayan ta yayyanka wannan taya da tif na mashin ɗin mahaifinta, ba su wuce, ba su tsaya a ko'ina ba face gaban wata wato mai suyan awara.
Aina'u ce ta ce, "Gaskiya ina son in ci awara." Wannan dalili yasa suka je, kuma gaba ɗayansu ba su da kuɗi. Aina'u ta ce da mai suyan awaran ta ba ta bashin guda biyu, mai awara ta ce sam ba fa za ta ba ta ba, sai ta ba ta kuɗi. Aina'u ta ji haushi, ta kai hannu wato za ta ɗau guda ɗaya a cikin kaskon, mai suyan ta make hannun. Haushin hakan da ta ji ne ta ɗau wato wannan mai ta watsa mata a jiki. Wani ihu da ta yi ne ta silale a gurin. Mero ta fita da gudu zuwa cikin gidan masu suyan awaran, kasancewar a ƙofar gidansu take, tana faɗin, "Ta ƙona ta, ta ƙona ta." Mahaifiyarta ne ta fito da gudu tana, "Menene ya faru?" Ganin yarinyar a kwance, ita kuma Aina'u riƙe da kaskon suyan awaran a hannu ba komai a ciki, shine ta tabbatar da cewa wato ruwan man suyan ne fa.